Zo mun mai da shugabanninmu ba mai musu nasiha, ba ma kyautata musu. Wanda ya gaya musu gyara ya zama maƙiyinsu. Daga ƙarshe me ake ciki yanzu? Mutanen da suka tashi suna cewa ai ana magana ana ɓata shugaban ƙasa, yanzu suke maganar. Ni na tuna sanda gwamnatin Kano ta ce a bincike ni akan ina sukan tattalin arzikin ƙasan gwamnatin tarayya 2017. Har majalisa aka kai ni ƙara. Za a yi resolution, za a cire ni saboda na yi magana akan tsarin tattalin arzikin gwamnatin tarayya. Yanzu mai gwamnatin Kano take cewa akan tsarin tattalin arzikin ƙasar? Ai akwai ranar magana. Lokacin da aka yi ba lokacin magana ba ne. Amma yanzu Allah ya kawo mu inda za mu yi magana. Ni an ce an je majalisa, za a yi resolution, ina embarrassing gwamnatin tarayya, na yi magana akan tattalin arzikin ƙasa. Yau gwamnatin da take yi ita take magana. Har gara ni ma ban ce masa abu na abu ba.
Ran sarki ya ƙara lafiya. Ran sarki.
To lokaci ne. Saboda haka jama'a, za ku yi zaɓe. Ku tsaya ku duba. Ku tsaya ku yi lissafi. Ku tsaya ku yi tunani. Ku kalli mutane tsakani da Allah, ku zaɓa wa kanku shugaban da za ku zama kun yi alfahari da su. Kar ku zaɓa wa kanku shugaban da za ku zo kuna jin kunya. Kuna Allah wadai, kuna Allah ya isa. Ni ba zan ce wa kowa, kuma ma ba da wannan 'yancin. Ko ɗan da na haifa ba zan ce masa ga wanda za ka je ka zaɓa ba. In ya zo ya tambayi shawara, me nake gani, zan iya ce masa ga inda nake gani. Amma ba na cewa ku jefa wa ne, ku jefa wa ne. Amma abin da yake wajibi a kanmu shine mu gaya wa mutane. Kuma malamai ana ganin su malamai ne, amma ya kamata su yi hankali. Muna magana akan 'ya'yan 'yan siyasa, mutum yana gwamna, ɗansa yana harkar kasuwanci, yana harkar kuɗi da gwamnati, yana yanzu 'ya'yan malamai ma abin da suke kenan. Da su da 'ya'yan 'yan siyasan duk tafiya su ɗaya. Ɗan malam ne zai je ya karɓi kuɗi wajen wannan, ya karɓi kuɗi wajen wannan, ya bada labari nan, ya annamimanci nan, ya ƙarya nan. Sun zama 'yan 419. Suna karɓi kuɗi wajen 'yan siyasa akan cewa ana amfani da addini. To ƙasa lalacewa za ta yi, kuma wannan kuɗin a wajen malami ba zai amfane shi ba. Gara ma wanda yake jahili ya yi, amma kana malami ka je ka dinga karɓar kuɗi wajen 'yan siyasa ka ne musu ƙarya. Kuma ka ce za ka dawo ka gaya wa mutane Allah, mutane suna gani. Idan ka zubar da girmanka a kan irin wannan, ilimin naka ya faɗi, to shiryar mutane ta lalace. Kowa sai ga to me amfanin ilimin. Saboda haka waɗannan abubuwan suna da yawa, kuma lokaci ne wanda ya kamata dole saura kwana 7 a zaɓe ko kwana 6 ne a zaɓe, lokaci ne na magana. Dole mutane a gaya musu ku tuna abin da Allah ya ce, ku zaɓi wanda zai iya aikin nan kuma wanda kuka amincewa. Ba jam'iyya kuke bi ba. Wataƙila za ku zama shugaban ƙasa wanda kuke gani daban, ko gwamna wanda kuke gani daban, sanata wanda kuke gani daban, ɗan majalisa wanda kuke gani daban. Ku duba ku ga wanda ya fi dacewa da wannan abun, ku zaɓe shi. Kuma tare da addu'a Allah ya sa zaɓinku ya zama shine alkhairi ga ƙasa, shine alkhairi ga jiha, shine alkhairi ga mazaɓarku da al'ummarku da jama'armu gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya.
Amin.
Kuma kamar yadda nake cewa, wani maganganu ana yin su ba don ana buƙatar ma a yi su ba, amma tunatarwa ne. Saboda lokaci kullum, a lokacin da ake abu mutane ba sa gani. Sanda ake cewa ga abubuwan nan an hange su, an hange su, an hange su, mutane ba su yadda ba. Yanzu kuma sun shiga ciki. Kuma waɗanda suka dinga kare su, suka dinga karewa suna cewa abin da ake yi daidai ne, mu da muke cewa a gyara aka ce laifi ne, yanzu yau su ne wai a yau sun san talakawa.
Su ne yau suke tashi suna hagu na hagu.
Ran sarki. Ran sarki.
Na yi dariya da yawa. Allah ya ci gaba da kare mu.
Amin.
Allah ya ci gaba da bayyana gaskiya.
Amin.
Kuma Allah ya ci gaba da taimakon gaskiya akan abin da yake ba gaskiya ba.
Amin.
Duk abin da yake gaskiya ne yake dorewa. Duk abin da yake ba na gaskiya ba ne, in aka yi haƙuri zai bayyana. Zai bayyana. Munafunci bayyana yake. Lokaci zai zo, haƙiƙanin mutum zai fito. Saka waɗanda suke cewa in an gaya musu gaskiya ba a san su, ya kamata su tsaya su ga su waye masoyansu na gaske. Wanda ya gaya musu tun farko, ko wanda ya bari sai da aka zo ƙarshe an tabbatar ba za a iya komai ba, sannan mutum zai fito ya buɗe baki. Wannan maganar mutum ya faɗe ta bara. Ya faɗe ta bara. Ba faɗa ba, amma sauran mako ɗaya a yi zaɓe, duk kowa zai faɗa abin da zai faɗa. To, sai mu gode wa Allah. Allah, Allah mun gode maka. Allah Ubangiji ya gyara mana ƙasarmu. Allah ya shirya mana. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin.
Allah ya ji kan ita mom, ya ji kan dukkanin waɗanda suka gabata na iyayenmu da kakanninmu da musulmi gaba ɗaya wanda suka rasu. Allah ya saka wa malamai da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon faɗar gaskiya da tsayawa a kanta.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Amin.
إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين.
Amin.
اللهم ول علينا خيارنا.
Amin.
ولا تول علينا شرارنا.
Amin.
اللهم ول علينا خيارنا.
Amin.
ولا تول علينا شرارنا.
Amin.
اللهم ول علينا خيارنا.
Amin.
ولا تول علينا شرارنا.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
Amin.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ran sarki ya daɗe.